Ci gaba da karatun littafin Al-Usulul Thalatha. A karatun da ya gabata matsaya akan Al-Asulul Thani, ma'rifatu dinil Islami bil adilla, sanin addinin musulunci ta hanyar dalilai. Da farko kafin mu shiga cikin karatu, ina ba da haƙuri ga masu bibiyan mu a yanar gizo bisa rashin samun karatun Bulugul Maram da aka yi, wanda muke gabatarwa duk ranar Juma'a. Mun gabatar da shi a jiya kuma an ɗauka, amma bisa tsautsayi dai aka rasa wannan bidiyo, ba mu samu damar ɗora shi ba. To amma za mu samu lokaci kafin satin ya kewayo, za mu ɗauka, za mu sake yi ba a masallaci ba. Zan zauna insha Allah ta'ala mu fassara wannan babi ɗin, mu yi bayanan da muka yi a can, abin da ya sauka, duk da yake ba a bari a tsince duka domin waɗanda ke biye da mu su amfana. Allah ya sa mu dace. To yanzu za mu tashi akan wato wancan karatun mu tsaya akan huwal istislamu lillahi bit tauhid. Mun yi bayani ko akan ma'anar musulunci, inda muka bayyana cewa musulunci shine miƙa wuya ga Allah ko kuma muka yi faɗi bambanci tsakanin musulunci da imani. Mun karanta inda ya ce fa arkanul Islami khamsa. To za mu tashi akan dalilan hakan. Amma da kuka sani, tsarin malam ne, duk abin da zai kawo sai ya kawo dalili, duk abin da zai kawo sai ya kawo dalili. Tun daga farkon littafin da ya tashi ya ce maka i'lam rahimakallahu ta'ala annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, sai ce me? Ta'allamu thalath masail. Sai ce al'ula, me ya ce? Al-ilmu wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabihi wa ma'rifatu islam. Me gaba? Sai ce bil adilla, sai ce ta hanyar dalili. Tun a farko ya nuna mana cewa kar kai abu sai da dalili. To duk abin da zai kawo shi ma sai fa ya kawo ma dalili. Yanzu ya ga ma musulunci shine miƙa wuya ga Allah, ka sallama wa Allah ta hanyar kaɗaita shi da yi masa biyayya cikin umarni da hani nasa, sannan ka kuɓuta daga shirka da ahalinta, wanda hakan ya haɗa da ƙin su da ƙin addinin su. Yace musuluncin nan martabobi uku ne: imani, musulunci, imani, ihsani. Kowace martaba tana da nata rukunin. To amma rukunan musulunci ya ce su ne me? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah har ƙarshe. To menene dalili akan waɗannan abu? Me dalili akan su wanda ya faɗa? Sai fara da rukunan musulunci ɗin karo na farko. Karo na farko sai fara da rukunan musulunci ɗin, inda ya ainihin wato ko yi ƙoƙarin ainihin wato ya kawo kowane rukuni dalili a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya masa rahama ya ce fa dalilu shahadati qawluhu ta'ala. Dalilin da yake tabbatar da cewa ashhadu an la ilaha illallah, to kalimatu shahada rukuni ce na musulunci, a Qur'ani ma Allah ya faɗa da kansa, ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illahu, cewa babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Anan Ubangiji ya ambaci shaidawa, ya jingina kansa, shine farkon wanda shaida. Sai da ce wal mala'ikatu, da mala'iku, wa ulul ilmi, da ma'abota ilmi, qa'iman bil qist, yana mai tsayuwa da adalci, la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, al-azizu, mabuwayi, al-hakim, hikima. Anan Allah ya ambaci ash-shahada, shaida, ya ambaci ash-shahid, da mai shaidawa din, ya ambaci al-mashhud alaihi, abin da aka shaida kansa. Mai shaida a nan shine Allah karo na farko, sannan mala'iku, sannan malamai. Wannan ya ishi malamai daraja. Babun a fage na tabbatar da hujja akan halittu, sai Allah ya sanya shine shaida, wato kafa hujja akan wahadaniyarsa shine shaida da mala'iku da malamai. Kamar da Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, malamai kadai ke tsoron Allah daga cikin bayinsa. Don haka wannan ma nuna maka darajar ilimi. Allah, mala'iku, sai malamai, duka waɗannan su suka shaida cewa me? La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Da aka ambaci ash-shahid, an ambaci me? Ash-shahada, shaidawa da mai shaida din, sai kuma aka ambaci mai al-mashhud alaihi, abin da aka shaida kansa shine mai la ilaha illa huwa, wato tauhidi. Allah ya shaida, baya kokonto. Ubangiji subhanahu ta'ala, sanin Ubangiji ya san shine abin bautawa bisa cancanta, ba wani sai shi. Mala'iku sun sani, malamai sun sani, saboda Allah ya san ba wanda ya halicci komai sai shi, ba wani bayan shi. Mala'iku sun shaida, malamai sun shaida. Ka duba yadda Ubangiji subhanahu wataala a cikin abin da yafi komai daraja shine tauhidi, ya sanya malamai suka zama shaida. Ɗaya kenan. Na biyu, cewarsa shahidallahu annahu la ilaha illa hu, hu hu ba sunan Allah ba ne, sabanin abin da wasu cikin sufiya suke faɗi, waɗanda suke halatta yin zikirul mufrad, waɗanda suke halatta azzikirul mufrad, wato ambatan Allah da kalma ɗaya, mutum ya riƙa cewa Allah, Allah, Allah ba tare da ya faɗi jumla ba. Na'am, Allah lafazi ne, sunan Ubangiji ne.
To amma an umarce mu ne mu ambaci Allah subhanahu wataala da jumla. Duk inda aka ambaci zikiri jumla ce, ba kalma ɗaya bace. Inda an umarce ka da kayi da sai ka aikata. Tunda ba a umarce ka ba, biɗa ne ka ware sunan Allah kaɗai kai ta maimaita ba tare da ka faɗi wani abu ba. Sai dai bayan ka ambaci sunan ka yi yabo, ko ka ambaci sunan ka faɗi buƙata, shine kawai ɗayan biyun nan. Ko dai ka ambaci sunan Allah ka haɗa da kalmar yabo, ko ka ambaci kamar ka ce Allahu la ilaha illahu, Allahu khaliqu kulli shay, Allahu akbar, Allahu a'zam, Allahu subhanallah. Kaga jumla ce wannan, an ambace shi an yabe shi. Ko kuma ka ambaci sunansa ka yi addu'a, kamar ka ce rabbana atina fid dunya hasana, rabbi habli min ladunka rahma, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ya Allah iqdi hawaiji, da sauransu. Da haka ba a ambatan sunan Allah kadai a cikin zikiri ba tare da an yabar ba, ko ba tare da an roƙe shi ba. Allah baya son wannan. Da haka ba sunna ba ne. Babu hujja ga masu kafa hujja da wannan ayar cewa ai gashi Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu, da haka huwa ma yana cikin sunan Allah. Har da wanda yake zikiri, ina ji Hallaju ne yana cewa ya huwa, ya huwa, ya huwa, da mai cewa ya man huwa, la huwa illa hu. Kaga wannan duk kuskure ne. Ba a ambatan Allah subhanahu wataala da suna sai da abin da ya tabbatarwa da kansa. Da haka babu hujja ga sufiya cikin wannan aya. Nan damiri ne yana koma ne zuwa ga mufassir ɗinsa, shine lafzul jalala Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illallah. Baya ga haka, shahada a larabci tana kunshe da al'ilm, sani ga wanda yake shaida din. Ya zama wanda zai shaida yana da cikakken sani game da abin da zai shaida a kansa. In baka san abu mai halatta ka shaida a kansa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ikhbaru nafsihi bidhalik, mutum ya sani kuma yana tattauna haka a ransa, ya san haka ne, ma'ana dai bai manta ba, ba zai kai shaida akan abin da ka manta ba. Na uku, ikhbaru ghairihi, ya gaya waninsa cewa kaza da nake shaidawa kaza ne. An gane ko? Sai abu na huɗu shine lazumtawa wanda yake shaidawa da ya aiki da abin da yake da shaida akai. Idan aka kai mutum gaban alkali ya ce ni shaida ne akan wane ya kashe wane misali, ko ni shaida ne akan wane da wane sun yi kwallace ne ta bashi, yana bin sa naira kaza. To kaga ya san abin kuma bai manta ba, yana jin hakan a ransa, sannan yana bawa alkali labari, yana mai lazimtawa alkali da ya hukunci da abin da ya sani. To daga sanda ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kamar kana nufin ka sani a ranka kuma baka manta hakan ba, kana labarta zuciyarka, kana ba da labari, an gane ko, a baki. Sannan haka yana da lazimta wanda kake gayawa ya aiki da abin, kai ma kai ne farkon wanda ka gaya kanka kai aiki da abin. To daga nan za mu gane cewa kalimatu shahada da baki kaɗai ba ta da amfani, sai ta hada da aiki. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba tare da kana sallah ba, kana azumi ba, ba tare da ka nisanci shirka ba, wannan ba zai yi amfani ba. Dole shahada ka furta a baki da ƙuduri a zuci kuma da gaskata hakan a cikin gabbai ne. Shahidallahu annahu la ilaha illahu, Allah ya shaida cewa babu abin bauta bisa cancanta sai shi, wal mala'ikatu da mala'iku, wa ulul ilmi da ma'abota ilimi, qa'iman bil qist, yana mai tsayuwa da adalci. La ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, al-azizu mabuwayi, al-hakim mai hikima. Allah masa rahama ya ce wa ma'anaha, ma'anarta shine la ma'buda bi haqqin illa Allah wahdahu, babu wanda ya cancanta abauta bisa cancanta, babu wanda ya cancanta abauta masa sai Allah shi kadai. Ku kula fa, la ma'buda bi haqqin, babu abin bauta bisa cancanta illa Allah, sai Allah wahdahu shi kadai. Kenan ma'anar la ilaha illallah shine me? Shine barin shirka. Da za a tambaye ka me haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah, sai ka ce me? Barin shirka, ta Allah tare da barin shirka. Idan mun fahimci wannan ma'anar la ilaha illallah ya saba da abin da wasu suke faɗi na cewa ma'anarta shine la khaliqa illallah, babu mahalicci sai Allah, la ilaha illallah la raziqa illallah. Wannan kuskure. Abin da ya ɗauki su shine san zuciya da gudun tauhidi. Domin inda ma'anar la ilaha illallah tana nufin ba mahalicci sai Allah kadai, wannan ma'anar na'am tana lazamta haka bit tadammun, tana lazamta haka bil iltizam. Saboda me? In ka yadda Allah ne ya cancanta abota masa, hakan yana lazamta ka yadda shine mahaliccin komai. Amma kuma a taƙaice fassara akan cewa shine mahalicci mai kashewa mai rayawa ba tare da an ƙara da wanda ya cancanta abota masa ba, son zuciya ne, gujewa tauhidi. Domin in dai ma'anar la ilaha illallah shine ka yadda Allah ne mai kashewa mai rayawa, Allah ne mahalicci mai saukar da ruwan sama mai fito da tsirrai, to ai gabaninka su Abu Jahal ma sun yadda da wannan. Abu Jahal Allah da kansa ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah.
Wala in sa'altahum man khalaqa Allah khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Duk ayoyi ne ga sunan. Suna hajji, suna Ka'aba, suna cewa labbaika Allahumma labbaika. Wani Allah suke nufi? Ubangijin samai da ƙasai. Labbaika la sharika laka labbaika, suna cewa babu, baka da abokin tarayya, illa sharikan huwa laka, sai abokin tarayya da naka ne, tamliku wa ma malaka, wanda ka mallaka da abin da ya mallaka. Mana sun kore a ce Allah yana da kishiya sai kishiyar da dama tasa ce. Kaga tufka da warwara ne. Kamar ka ce da wani babu ya kai, ka cewa wani sarki babu ya kai sai wanda dama sa'anka ne. Ka kai tufka da warwara. Sun ce ba Allah baka da abokin tarayya sai abokin tarayya da dama naka ne. Kaga tufka da warwara ne, tunda sun zo sun ƙara tabbatar masa da abokin tarayya. Me abokin tarayya da suka tabbatarwa da Allah? Su ne mala'iku. Suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. An fahimta ko? To wannan abin da suka yi sai zama shirka da Allah subhanahu wataala, tare da ikirarin su da cewa shi kadai ne ya halicci sammai, halicci kasai. Gashi ko suna masa hajji. Inda ba su sallama cewa shi kadai halicci sammai da kasai ba, ai da ba su yi dawafi a Ka'aba ba. Har zakka suke fitarwa. An gane ko? Su ce hadha lillahi wa hadha li shuraka'ina, wannan rabon Allah ne, wannan kuma na goma kanmu ne. Kenan ba ma'anar la ilaha illallah ba shine ka yadda cewa Allah ne kadai mahalicci ba. In wannan ne, su Abu Jahal sun yadda da wannan, amma tare da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake su a matsayin kafirai, ya kira su da mushrikai, ya halatta jinin su saboda sun yaki musulunci. To saboda haka a nan za mu gane cewa masu fassara la ilaha illallah kamar yadda yake a cikin littafai irin su qawaidi kuskure. A'a, la ilaha illallah babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. In dai ka yadda Allah ne ya cancanta a bauta masa, to dama ai ka yadda shine mai kashewa mai raya din tun farko. An fahimta ko? To a nan malam ya ce yawwa, wa ma'ana halama abu da bi haqqin illa Allah wahda. To bayan nan kuma akwai wasu cikin sufiya da suka wuce waɗannan a bata, suka ce ma'anar la ilaha illallah shine i'tiqadu wahdatul wujud, ka yadda a ranka cewa komai Allah ne. Suka ce shine ma'anar la ilaha illallah. Ma'anarsa a wajen su wai la ilaha illallah ma'anarsa shine la mawjuda illallah. Ku gane batan su ko? La ilaha illallah ai la mawjuda illallah, babu wani sabon mai sai Allah. Domin inda matsalar take shine fahimtar larabci, ya kamata ku gane nan da aka ce la ilaha, to a nan gurin ilaha ismu la annafiya lil jinsi ne. Ina khabar ɗinta yake? Khabar ɗin aka shafe, ka'ida a larabci ana shafe shi a wajen. To ya za mu kaddara shi? Za a iya kaddara la ilaha bi haqqin. Kaga dalilan Qur'ani abin da suke tabbatarwa kenan, babu abun ta bisa cancanta sai Allah. Waɗanda suka ce la khaliqa kuma suka ce la ilaha, an gane ko, khaliqin illa Allah. Waɗannan kuma suka ce la ilaha mawjudun. Kaga bata ne, babu wani abun bauta samamme face wannan abun Allah ne. Sai fasarar ta koma duk abin da aka bauta wa Allah ne. Shi yasa aqidar ƴan wahdatul wujud suka ce duk abin da aka bauta a wannan duniyar, dutse ne ko rana ne, duk Allah ne. Su ne ƴan komai Allah ne. Wannan aqida ta komai Allah ne, aqidar wahdatul wujud, aqida ce ta batattun sufaye. Ibn Arabi shine wanda ya fi shahara da wannan aqida. Ibn Arabi da kuka sani, at-Ta'i, malamai sun masa raddidduka kamar yadda na ambata muku. Daga cikin waɗanda suka tabbatar da aqidar Ibn Arabi ce da sauransu, da irin su wancan Ibn al-Farid, akwai Al-Hafiz Ibn Hajar, ai ba zai musu ƙarya ba, ya ce aqidar su a cikin Fathul Bari ce suna kudurta cewa wai ma'anar la ilaha illallah shine ka kudurta cewa komai Allah ne. Yace wannan shine aqidar su, kuma ya tabbatar da cewa aqidar Ibn Arabi ce, ya tabbatar da cewa aqidar Ibn Arabi ce da sai Ibn Farid da sauransu. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa, al-Imam Shawkani a cikin wata risala wanda ya sa mata take da Ar-Raddu ala I'tiqadi Wahdatul Wujud da sauransu, duka ya tabbatar da cewa aqidar su ce. A littattafan ɗariƙar Tijjaniya akwai wannan aqida ɗin ta wahdatul wujud. An sarraha ta a gurare guda biyu a fili da lafazin wahdatul wujud ɗin, kuma aka nuna cewa wannan shine haƙiƙanin tauhidi. Banda wannan, sun kakkawo wasu lafazin irin su alwujudul mutlaq, wanda shi ma yana koma ne zuwa ga wahdatul wujud, kamar da in ka duba cikin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim, ga littafin nan a nan, kun gan shi nan, wannan yawa shine a nan gurin a ce Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim. Ya tabbatar da cewa wato wannan alwujudul mutlaq ɗin ma'anarsa shine wato ka yadda cewa wannan samuwa guda ɗaya ce.
Ba ta da kaidi, ma'ana kai ba iyakata ba ne, ni ba iyakarka ba ne. Kai da cewa samuwa abu ne yanke, ba shi da ba ta da waigi, da mutum da aljan da dabba da komai, duk abin da yake ya karɓi sunan samuwa har Allah, duka abu ɗaya ne, shi ne ma'anar komai Allah ɗin ne a wajen su. Haka Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo maganganu yana mai raddi ga masu kudurci al-wujudul mutlaq da wannan lafazin. Haka shi ma Ibn Taymiyyah. Amma abin mamaki, in ka duba Jawahirul Ma'ani, za ga ana ambatan wujudul mutlaq din ana kan mata da ma inda aka sarraha cewa komai Allah ne a fili. Akwai gurin cewa an haɗu da Ibnu Annabi Musa da Annabi Harun, a afwan, da Annabi Haruna wai da Ibnu Arabi. Ibnu Arabi fa wani malami ne na sufaye, malami ne na sufaye da ya zo a karni, ina zaton na shida ne, tsakanin karni na shida da na bakwai, bayan manzo Allah ya bar duniya da sama da shekaru 600 aka yi shi. Amma suka ce wai sun haɗu da Annabi Haruna. Dama tsakanin Annabi Haruna da Annabi Musa an samu saɓani da ya ce ya wakilce shi, ya tafi bai dawo ɗin nan ba, ya ce kada ya tafi, abin nan, ukhlifni fi qaumi. Ya zo tara kuma suna bautar dan maraki, ya kama gemun Haruna da gashin sa yana jan sa. Ƙarshe maganganu daga cike ke cewa me ya bana umma la ta'khudhni bi lihyati wala bi ra'si ila akhir al-aya, har inda ke cewa la tushmit bi al-a'da, kada ka sa makiya su mun dariya, kar ka sa makiya su mun dariya bayan na yi ƙoƙari na. Sai ya ce wai da aka haɗu da Annabi Haruna wanda ya wannan magana da Ibnu Arabi, sai Ibnu Arabi ya ce wani maki kake nufi bayan mu masana Allah muna ganin komai Allah ne? To ina maki ina masoyi, duk abu ɗaya ne. Wai sai Annabi Haruna ya ce yanda kuke gani haka abin yake, yanda kuke gani haka yake. Yanda ya ce afwan, yake cewa mu muna ganin ba maki ba masoyi domin komai Allah ne. Yace fa inna kunna nara anna kullu shay'in huwa Allah, domin muna ganin komai Allah ne. Wai sai Annabi Haruna ya ce yanda kuke kudurcewa din haka abin yake fi nafsil amri, haka yake, komai Allah ne. Kaga wannan ƙarya ce a fili, ƙarya ce a fili. Ina suka haɗu kuma ina annabin Allah zai iya faɗin wannan kalmar ta shirka? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Yana nan a Jawahirul Ma'ani. Allahumma illa su zo su duk tawilin da zaka yi wannan magana ba za ta karɓi tawili, sai dai ka zo ka kore littafin ka ce babu shi a cikin tafiyar. Da haka muke nasiha ga mutane da su riƙe tauhidi. Wasa da tauhidi ne yake kai mutane su fada cikin wancan rami. Ba mu ce duk wanda ya jingina da Tijjaniya ya yarda da wancan ba, to amma dai gashi a littafin. Allah ka dora mu akan kitabu was sunna. To saboda haka a nan malam ya ce wa ma'ana hala ma'budu bi haqqin illa Allah wahda. Yace la ilaha, kaga da kace la ilaha, wannan iya jumlar da kace babu abun bauta nan gurin nafiyar kana mai kore jami'a ma yu'badu min dunillah, duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba ne ka kore shi. Yayin da kace illa Allah, sai Allah, nan kuma muthbitan, kana mai tabbatarwa ne da muthbitan lil ibadati lillahi wahda, kana mai tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, la sharika lahu fi ibadatihi, ba shi da abokin tarayya cikin bautarsa. Kamar kana cewa duk wanda aka bauta wanda ba Allah ba ƙarya ne, ba haƙƙinsa ba ne, Allah ne kaɗai ya cancanta abota mai. Da haka kowane nau'i na ibada Allah za a wa. Kama annahu la laysa lahu sharikun fi mulkihi, kamar yadda ba shi da abokin tarayya a mulkinsa. Dan kuma dalili ne na hankali ya ba da. Kamar yadda sanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, bai kira wani wali ko wani shehi ya ce zo ta yani ba, bai kira Annabi Isa ya ce zo ta yani ba, balle ya kira wani mala'ika ya ce zo ta yani, ko wani aljani. Da kansa ya kage halittu da ikonsa da kun kun. To kuma bai cancanta ba lokacin da za a bauta masa a ce wani ya zo a hada da shi a cikin bautar. Sanda za ka yi addu'a bai halatta ka kira kowa ba sai shi, don bai nemi taimakon kowa ba sanda zai halicci komai. An fahimta? Haka yanda Ubangiji subhanahu wataala zai halicce ka ya samar da kai, bai kirkire ka da taimakon wani cikin mala'iku ko annabawa ba ko waliyai. To bai halatta ka kira wani wali ba lokacin da bala'i ya same ka. Inda a ce Allah bai isan maka ba, to da wajen halittar ka wani Allah ya gajiya ya ce wani ya taya shi. To tunda ba wanda ya taya Allah, shi ya komai, su ma shi ya halicce su, kuma su ma shi suke bautawa, to ka bauta masa shi kadai. Ita ma addu'a kuma ibada ce. Kar ka sake ka kira wani sanda ka shiga tsanani sai Allah. Kana kiran wani Allah to ka aikata shirka. Allah ya samu dace. Da haka cikin abin da ba mai ikon yi sai Allah. Amma in abin da wani zai iya yi ne in kai wannan, mun ce ɗabi'a ne, mun riga mun yi bayani a baya. Allah ya masa rahama ya ce wa tafsiru alladhi yuwaddihuha, fassarar la ilaha illallah wacce za ta fito da ita fili. Wa tafsiruha, fassararta, alladhi yuwaddihuha, tafsirin da zai fassara la ilaha illallah ya bayyana ta. At-tawdih, ƙarin bayani ko waddaha shay'a, ya bayyana shi. An ci al-wadih ana nufin abin da yake a fili. Da haka ya ce yuwaddihuha, abin da zai fito da ita a fili. Qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah. Allah yana cewa wa idh qala Ibrahimu, ka ambaci yayin da Annabi Ibrahim ya ce li abihi, da mahaifinsa, wa qaumihi, da mutanansa, innani bara'un mimma ta'budun, Lalle ne ni na barranta daga abin da kuke bauta, ma'ana babu ni babu abin da kuke bautawa. Sai ce illal ladhi fatarani, sai wanda ya kage halitta ta. An gane ko? Me yasa ya ce sai wanda ya kage halitta ta? Saboda duk wanda suke su mutanen Annabi Ibrahim suna bautar Allah, suna bautar gumaka ne. Sun hada biyu, su bautawa Allah, su bauta gumaka. A ce wasu gumakan gunkin rana da wata da taurari ne, su kuma rana da wata da taurari a ce wasu zababbu ne a bayan Allah, ba sa saban Allah. Shi yasa in suna da buƙata sai su fasa su yi wa gunkin wannan taurari sujada, sai wannan taurari da rana da wata su kaiwa Allah buƙatar su, sai Allah biya musu. Irin yanda suke wannan kudirin da haka yanzu kiristoci suke kudirce cewa ainihin wato kiristoci suke kudirce cewa ainihin a Annabi Isa in sun roƙe shi zai kai wa Allah buƙatar su ya biya musu. Haka mushrikan Maka suke game da gumakansu. Kaga abin mamaki ne musulmi ya kudurci haka game da shehinsa. Bala'i ya samu ya ce zai roƙi shehi ya yayi masa, ko wata buƙata ya gaya wa shehi, shehi kuma ya gaya wa Allah. Duka jinsi ɗaya ne. Haka bai kamata musulmi ya kudurce wannan ba. To dan ya ce duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, innani bara'u mimma ta'budun, na barranta daga abin da kuke bautawa, illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta ta, fa innahu sayahdini, domin wannan shine kadai zai shiryar da ni. Mana cikin bukatuna na duniya shi zai dora ni akan daidai, ranar gobe abin da ya shafi lahira shi zai nuna min gaskiya in bi. Waj'alaha kalimatan, kuma Annabi Ibrahim ya mayar da ita kalma, ya mayar da wannan kalmar ta shahada ta zama kalma ce ta musamman, baqiyatan, mai wanzuwa, fi aqibihi, a cikin zuriyarsa, la'allahum yarji'una, ko sa dawo, la'allahum watakila yarji'una, sa dawo, ma'ana mutanen su sa dawo kan gaskiya. Kaga a nan a cikin wannan ayar Annabi Ibrahim ya nuna mana mai haƙiƙanin tauhidi, haƙiƙanin addini wanda Allah ya koshi da shi shine mai bauta ba Allah shi kadai tare da nisanta bauta waninsa. Kaga wannan ayar ta ƙara fassara mana ma'anar la ilaha illallah, shine barin shirka. Domin Annabi Ibrahim ya ce me? Babu ni babu duk abin da kuke bautawa. Yace sai wanda ya kage halitta ta. To wanne ne halicce shi a cikin su? Allah ne. Suna bautar gumaka, suna bautar Allah. Duk ciki ba wanda ya halicci Annabi Ibrahim sai Allah, da haka shi zai bauta. To kai ma yanzu duk wanda za a ce ka kira da nufin wata buƙata, duba a ciki waɗanda aka gaya ba wanne ne ya halicce ka, ka kira wanda ya halicce ka, wanda bai halicci komai ba ka rabu da shi. Kun fahimci wannan ko? Dan haka ya ce wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah, qul ya ahlal kitabi, kace ya ku Ahlul kitabi. Su waye Ahlul kitabi? Yahudu da Nasara. Me yasa aka kira su da ahlul kitab? Saboda jinginan su da littafin At-Taura da Injila. Yace ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma guda ɗaya, sawa'in bainana wa bainakum, wacce za ta daidaita tsakaninmu da ku. In mun haɗu akai to mun zama ɗaya, in mun bambanta a ciki to mun rabu har abada. Allah na abu da illallah, cewa kada mu bauta kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu yi tarayya da shi da komai. Kaga haƙiƙanin musulunci, haƙiƙanin addinin da kiristoci suke yaudarar mutane shine addinin Annabi Isa suke cewa suna bi, addinin da Yahudawa suke cewa addinin Annabi Musa ne da suke jingina Annabi Ibrahim, da su kansu mushrikan Maka, shine tauhidi, amma suka ƙi bi. Idan suna so mu haɗu mu da su mu zama mabiya Annabi Ibrahim na haƙiƙa, mabiya Annabi Musa da Isa na haƙiƙa, su zo mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu daina bautar waninsa. Domin duka waɗancan annaba ba su kira da abauta musu ba, bidiyoyi ne aka ƙago aka mai da su kafirci. Yace wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, wala kuma kada yattakhidha ba'duna, kada sashen mu ya riki ba'dan sashe, ba'duna, kada sashen mu ya riki ba'dan sashe, arbaban, a matsayin Ubangiji, min dunillahi, koma bayan Allah. Fa in tawallau, in suka juya baya daga haka, suka tafi suka ci gaba da kiran wani Allah, suka ci gaba da juyar da bauta ga wani Allah, fa qulu, ku ce musu, ishadu, ku zama shaida, ku shaida, bi anna muslimuna, mu ne musulmai, mu ne musulmai, mu ne mabiya addinin Allah na gaskiya, ko kuma kafirai ne. Da haka tauhidi shine barin shirka. Ma'anar la ilaha illallah ba faɗi a baki kaɗai ba, bayan faɗin shine kuma mutum ya kiyaye duk abin da shirka ne. Allah ya masa rahama ya ce wa dalilu shahadati anna Muhammadar rasulullah qauluhu ta'ala. Dalilin da yake tabbatar da cewa me shaidawa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne yana cikin rukunan musulunci shine faɗin Allah madaukakin sarki, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad, lalle haqiqa, ja'akum rasulun, wani manzo mai girma ya zo muku, min anfusikum, daga cikin ku. Ma'ana balarabe ne dan uwanku ya ku larabawa, mutum ne dan uwanku ya ku mutane, ba bare ba ne ba daga wani jinsi cikin mala'iku ko aljanu. Yana da ɗabi'u irin naku, yana ci ya sha daga abin da kuke ci, yana da mata da yara kamar da kuke da mata da yara. Kun san shi, kun san kyawun ɗabi'unsa. Allah ya aiko muku shi dan ya nuna muku hanya madaidaiciya. Azizun alaihi ma anittum. Ku kula da fasarar nan.
Azizun alaihi, yana damunsa, shine azizun alaihi din. Azizun alaihi, yana damunsa ma duk abin da anittum zai jefa ku cikin wahala. Azizun alaihi, yana damunsa ma duk abin da anittum zai jefa ku cikin wahala. Duk abin da zai sa al'umma cikin wahala yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna wa mutane ya ce su kiyaye wannan abin. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alheri ne a gare ku. Duk abin da zai amfana da ku yana kwaɗayin ya same ku kuma. Bil mu'minina, ga mu'minai, ra'ufur rahim, mai tausayi ne mai jin kai. Ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai. Kaga Annabi ya hada tsakanin san alheri ga al'umma tare da guje musu sharri. To idan ka da wannan ita ce sifar manzon Allah, babu wani abu da zai cutar da kai face Annabi yana damunsa sai ya nuna ma ya ce ka kiyaye shi. Babu wani abu da zai ma amfani face Annabi yana kwaɗayin abin har sai ya nuna ma ya kwaɗaitar da kai da kabi. Kaga kenan baka buƙatar wani ya kama wani abu da sunan addini ka bi, domin addini ne Annabi Muhammadu ya fi kowa kwaɗayin abin da ya nuna maka. An gane? Da haka wannan ayar dalili ne daga Allah ƙarara cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, kuma dalili ne ƙarara akan cewa me shahadatu Allah ilaha illallah tana cikin rukunan musulunci. Allah ya masa rahama ya ce wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, ma'anar cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, me fasararsa? Yace da'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya cikin umarninsa. Farkon ma'anar shaidawa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah shine biyayya. Farkon mataki kenan, ka masa biyayya cikin umarni. Da haka in Annabi ya ce nan kai can, tun daga nan ka fara kore kanka daga musulunci. Wa tasdiquhu, da gaskata shi, fi ma akhbara, cikin duk abin da ya ba da labari. In ka kuskura manzon Allah ya ba da labari ka ki yadda a ranka ko ka ƙaryata bayan ka tabbatar ya inganta daga bakinsa mai tsarki sallallahu alaihi wasallama, ka ƙaryata, to ka yarda mutum ya zama arne. Malam ya ce washtinabu, da nisantar ma duk abin da naha anhu ya hana daga garas, abin da Annabi ya hana, wazajar ya tsoratar. Abin da hanin manzon Allah kala biyu ne. Akwai abin da manzon Allah ya hana amma bai tsoratar ba, akwai abin da manzon Allah ya hana wazajara ya tsoratar. Duk abin da Annabi ya ce ku bari amma bai tsoratar ba, to wannan ana ce masa makaruhi ne, ba alhaki in kai, amma ba a so kai. Wani abu ne Annabi ya ce a bari amma bai nuna cewa a kiyaye abin ba, bai tsoratar ba, bai ce ga azaba za a yi wa mai yi ba, bai tsinewa mai yi ba, bai ce dan wuta ba ne, bai ce ga ukubar da za a masa ba in ya aikata, bai faɗi dai wata magana tartibiya da za ta tabbatar da wannan mutumin yana da wani hukunci a wajen Allah game da wannan abin ba. To wannan shi suke cewa makaruhi. Inda za ka bari shi yafi, kana da lada da ka bari, in kuma ka aikata baka da alhaki. To amma idan manzo Allah da ya ce a bar abu kuma ya tsoratar, ya ja kunnen mutane, ya ce me yi Allah ya tsine masa, ko Allah ba zai masa magana ranar alkiyama ba, ko ya zo su faɗa da Allah da manzansa, ko a masa haddi a duniya, ko Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba, ko ba za a karɓi sallarsa ba kwana 40 da makamantan tsoratarwa makamancin wannan, to wannan abin haramun ne kenan. An gane ko? Washtinabu ma naha anhu, da nisantar abin da ya hana, wazajar ya tsoratar. Kenan abin da Annabi ya hana bai tsoratar ba, dan ka aikata ba za a ce ka saba Annabi Muhammadu ba, makaruhi ne kawai. Yace wa Allah na abu da illallah, wa Allah na abu da Allah, kar mu kuskura mu bauta wa Allah illa bima shara'a, sai da abin da Annabi ya shar'anta. Duk yana cikin ma'anar la Muhammadur Rasulullah. In har ka fahimci wannan, zaka gane cewa furucinka da kalimatu shahada yana lazamta maka abu biyu. Na ɗaya, kaɗai ta Allah shi kaɗai, kada ka bauta wa kowa sai shi. Duk abin da sunansa ibada ne bai halatta a juyowa da wani Allah ba. Duk haƙƙin Allah ba a bawa bawa. Sannan duk wata sifa irin ta Allah ba a jingina wa abin halitta. Sannan yana lazimta maka kai da cewa dole kai biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaskata shi, ka bi umarni da hannunsa. Gwargwadon yadda kake bin, kake da ƙarfin tauhidin ka da bin annabinka, gwargwadon ƙarfinka a musulunci, gwargwadon rauninka, gwargwadon raunin musuluncinka. Duk sanda kai nisa daga waɗannan abubuwa biyun, to sannan ka ƙara nisa daga musulunci. Gwargwadon haka, gwargwadon nisan ka da musulunci. Duk sanda ka kusanci tauhidi da bin mutaba'a bin Annabi Muhammad, to ka ƙara kusanci da addinin musulunci. Ina gani sai mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu gobe in Allah ya da. Gobe muna da karatu ko? Gobe tafsir gare mu. To sai gobe Lahadi, to gobe za mu yi karatu insha Allah. Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.